Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda wani maciji ya yi sanadiyar tuban wani bawan Allah wanda ya kasance yana yawan aikata sabo. Wannan bawan Allah sunansa Nubail al-Abid, ya ce ya kasance mutum ne mai yawan aikata zunubi. Wata rana sai maciji ya sare shi, ya ce shi bai ji zafin dafin ba. Da ya dawo gida ya kwanta, buwa zuwa washe gari sai ji hannunsa na dama ya shanye baya motsi. An ƙara kwana ɗaya, ɗaya hannunsa ya ƙara shanyewa saboda dafin ya riga ya ratsa jikinsa. Bayan sati ƙafafunsa gaba ɗaya suka ɗauke, ba sa aiki, ba hannu ba ƙafa. Ya ce sai ya dawo a kwance a katifa a gida sai abin da matarsa ta yi masa. Ya ce ana nan ana nan har sai ya kuma wato bakinsa maganarsa ita ma sai ta ɗauke. Sai ya zamana yana jin mutane suna magana amma shi ba zai iya faɗar magana ya ji me yake faruwa ba. Ya ce abin da ya bashi mamaki shine yanda lokacin da yake jin yunwa ba lallai ba ne a sani balle a bashi abinci. Wani lokacin kuma a ƙoshe yake sai a ɗura mar abinci ƙarfi da yaji sai ya ci. Ya ce amma abin da ya bashi mamaki, wata rana maƙociyarsu ta zo sai ta samu matarsa sai take cewa wance ya jikin mijinki? Sai ta ce to gashi nan a kwance a zube, shi bai mutu ba balle mu huta, bai rai ba balle mu yi tsammanin zai amfane mu nan gaba. Wallahi kawai sai ya fara hawaye, abin ya dame shi, ya ce ni yanzu ni ne za a fara gaya min irin wa'annan maganganun? A zuciyarsa kawai sai ya ƙudiri aniya, ya rinka addu'a yana kuka, duk da ma jikinsa baya motsi zuciyarsa tana motsi. Yana addu'a yana roƙon Allah, ya kaɗaita Allah, ya tsarkake zuciyarsa. Ya ce wata rana tsakar dare sai ya ji zafi a jikin shi, ya ɗau zafi ko ina yana mar ciwo. Ce da ya ɗaga hannu sai ga hannunsa ya ɗagu, ya ɗaga ƙafa ya ga ƙafarsa ta ɗagu. Ya ce sai ya tashi ya zo ya buɗe windo ya leƙa waje sai ya hangi taurari da sauransu, sai ya fashe da kuka. Ya ce ya Allah, duk zunubin da na yi maka amma da na roƙe ka ka amsa addu'ata ka yafe min, ya Allah daga yau na dai zanzubi, ya Allah daga yau na tuba, ya Allah ba zan ƙara aikata zunubi ba, na gode maka da dama da ka ƙara bani domin na gyara kurakurai na a baya. Allahu akbar, Allahu akbar. So da dama Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu dama akan mu tuba akan ayyuka da muke na kurakurai, amma sai ka ga wani ya kwanta ba shi da lafiya ba yanda yake, amma a tunaninsa ai gobe zan tashi, a ajibi zan tashi, bai sani ba wataƙila daga wannan kwanciyar ba shi ba tashi har abada. Gida na gare mu shine mu tuba ga Allah a duk inda muka samu halinmu kuma mu yi wa Allah godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.